Game da shugabanninmu kamar coach haka da management, muna samun kulawa daidai gwargwado. Da kamar coach ɗinmu haka zai gaya mana abu, ya koya mana. Kaga ba abin da zaka ce duk wanda zai koya ma sai dai godiya. Shawara ta hatta rayuwa ma ta kankin kanka za ka iya zuwa ka nema coach ya gaya ma. Sannan su sauran players wanda muke tare da su duka, akwai wanda suka girme mu da wanda mu ma muka ɗan girma da kuma mate ɗin. Wanda suka girme mu muna yi musu biyayya daidai gwargwado, wayanda mu ma muka girma suna yi mana. Kuma mate ɗinmu muna yin rayuwa da su normal kamar a makaranta, komai babu wani faɗa a ciki ko wani abu. Muna yin rayuwa daidai yadda ya kamata mu.
Sai a taimaka mun ya ƙare ɗin. Ka kalli masu kallon mu, ka kira ga 'yan uwanka matasa akan yadda ya kamata su canja ɗabi'unsu. Misali wanda ba sa zuwa harkan bal ɗin nan, ba sa wani harkan sport, kuma ba sa zuwa makaranta, sun zauna suna zaman kashe wando za a ce ko me, kai kira gare su.
Eh, gaskiya ina kira da matasa, ya kamata a ce duk yanda ka kai da girmanka haka ka ɗan rinka zuwa makarantarka, ko ba ka yin dai harkar sport ɗin, ba dole sai bal ba, duk sport suna da yawa, ka ɗan rinka yi kana motsa jikinka maimakon ka zauna a layi kawai kai dai sai neman rigima ko zaman banza yana kawo har ɗauke-ɗauke ma, duk ba abin da baya kawowa. Amma idan ka dawo daga school ɗinka za ka ɗan iya zuwa time bai fi ka je ka yi 1 hour, 2 hour ka je ka dawo ɗan bal ɗin nan ba, ko wani gudun dai haka ka je ka yi wasan ka, maimakon a ce kana layi a darke kana zaune, ya fi. To ina kira da duk wani saurayi da wanda ya fi ni ma da wanda bai kai ni ba, da dai zaman banza, shawara ce nake ba mu duka, ya kamata a ce mu ɗan san me za mu rinƙa yi.
Gaskiya Ismail Ebere yana ƙoƙari sosai a Liverpool, saboda kuma yaro ne kuma yana da potential. Kuma gaskiya yana ƙoƙari, yana buga center midfield role, kuma at least yana da is very skillful, kuma at least yana da future sosai. Gaskiya yana da ɗa'a dama, saboda actually kafin mutum ma in yana so ya zama footballer ko kuma ya ƙoƙari a ball, actually dole ya zama yana da tarbiyya da ɗa'a. To duk wannan yana daga cikin abubuwan qualities ɗin shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana dai Isa Abdulkarim, kuma ni ne president ɗin Liverpool Football Club Naibawa. A tattare da abubuwan da na gani tare da shi na halaye masu kyau, shine dalilin da ya sa ma ni ma na shigo cikin harkar tare da shi mu bunƙasa wannan club na Liverpool Naibawa. A sanin da na yi wa Mahmud dai, mutum ne mai nutsuwa, ya sanin ya kamata da kuma ta iya tafiyar da harkar team da jama'a. Kuma a tare da shi qualities da na gani da ya sa ma na daɗa matsawa kusa da shi har muke harkar nan tare shi ne akwai abubuwa da dama da mutanenmu suke yi da na ga shi baya yi, kamar su shaye-shaye, yawace-yawace da dai sauransu. So Qualities ne masu kyau da kowa yake so ya gani a cikin mutanen da ke harka tare da su. Su na gani, kuma shi yasa muka ga za mu iya tafiya tare da shi, sai sa muke tare da shi har yau insha Allah. Labarin su nima na ji shekaru kusan 13 da suka wuce, sai nake tunanin cewa a cikin garin Kano akwai team da za su yi kyau da nutsuwa kamar yadda na ji labari. Sai na ce bari in je in gane wa ido na. Da na je filin su training sau biyu, kuma na je kallon wasannin sau biyu, sai na ga cewa eh, ƙwarai kuwa abubuwan da aka gaya mun gaskiya ne. 2002 kenan. Sai na shigo ciki na tattambaya dai, aka ce min ai a lokacin ma management team ɗinsu ba shi da ƙarfi. Amma dai na nemi mu zauna da su mu ga me za mu iya mu cimma burin tafiyar da harkar wannan team na Liverpool Football Club. To Allah cikin ikonsa sai muka samu ganewa tsakaninmu officials ɗin da muka shigo, sai muka ga cewa abubuwan da ya kamata mu yi suna da yawa, amma sai mun samu ganewa tukuna. First of all dai mu shigar da team state league. Sai muka shigar da su, muka sayi division 1 na Tofa, muka fara bugawa, sunan mu ya fara bunƙasa. Amma sai muka fuskanci cewa players ɗinmu suna buƙatar exposure. A cikin shekarar da muka sai team, muka sai Tofa, the next year Allah ya yarda sai muka kwashe su gaba ɗaya, sai muka tafi da su Niger. Suka je suka buga wasannin waye buɗe ido da tumatuman Niger masu ƙarfi. Kuma Allah cikin ikonsa dai gaba ɗaya wasan da muka buga muka cici muka dawo. Sannan sai 'yan wasan suka fara appreciating cewa football business business ne mai kyau da za su iya nutsuwa kuma su zama an tafiyar da su cikin wannan harka.
To me kake ganin coach a nan da ɗan shekaru kaɗan kuma, ko kuma me kake ganin coach yana da buƙata?
To ni mamaki ne ma a ce har yanzu ma a matsayinsa na coach, don kusan gaba ɗaya Kano har states da suke environs ɗaiɗai ne ba su san shi ba. Saboda banda balabalan da ya buga kuma da yake yana coach ɗin Liverpool Football Club, ya kamata ma a ce bayana ko yana coach ɗin one of the biggest teams a Kano, kamar ko yana assistant ɗin manya-manyan teams da suke buga Premier League ko amateurs. Amma duk bata ɓaci ba saboda of course he's still young and he's very humble. Gaskiya yana da nutsuwa kuma he's ready to learn. Ya, mutum ne da yake so ya koya, baya cewa ya gama sani. To inda mutum yana da wani qualities ɗin, definitely zai ci gaba. So muna tunanin nan da shekaru kamar ɗaya ko biyu insha Allah in bai shiga cikin Kano State Football Association ba as team member ko technical crew, sai dai national team kenan.